Al'ummar garin Kuriga kenan da suka fito kwansu da kwarkwatansu domin tarbar 'ya'yansu kuma ɗalibai sama da 100 da 'yan bindiga suka sace su daga makaranta. Jama'ar Kuriga sun bige da murna a yayin isowar waɗannan yara da sojoji suka kuɓutar da su daga hannun 'yan bindiga a ranar Lahadin da ta gabata. Kowane hali yaran suka samu kansu a ciki a lokacin da suke hannun 'yan bindigar?
Su ba mu dutsa suke ba mu ke dafa muna ci. In suka ba mu da safe dare, so biyu suke ba mu a rana, sai kuma duka. In za ka je ma fitsari sai kai tsallan kwaɗo, sannan in ka dawo sai kai tsallan kwaɗo, ga duka. Duka ne ma ya kashe malamin mu.
Iyayen waɗannan yara sun ce yadda suke ganin dare haka suke ganin rana saboda takaicin sace 'ya'yan nasu.
Gaskiya kusan a cikin kwana 21 nan bacci ina tsammanin inda ba ɓarawo ba, gaskiya duk dare yadda na ga rana haka nake ganin dare saboda baƙin cikin rashin ganin 'ya'yan guda.
Bayan kuɓutar da su, an kai yaran gidan gwamnatin jihar Kaduna inda suka shafe kwanaki ana ba su kulawa tare da duba lafiyarsu ta jiki da ta ƙwaƙwalwa.
Mu gode ma Allah. Kyakkyawan bakin bakin ciki, bakin bakin ma, bakin bakin ma muke, amma ranar da aka ce gwamna ya je ya ɗauko mana yara, duk duniya ba mai farin ciki irin mu kaf ɗin Kuriga.
A jiya Alhamis ne gwamnan Kaduna, Sanata Uba Sani, ya miƙa ɗaliban domin sake sada su da iyayensu tare da ya musu alkawarin ɗaukar nauyin karatunsu har zuwa matakin gaba da sakandare.